رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ga Allah madaukakin sarki mai ikon kowa da komai, wanda ya ba mu dama da iko domin halarta wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma da ke gudana a wannan masallaci mai albarka da yake wannan anguwa Cité Dipte a nan babban birnin Yamai, a wannan rana ta Litinin, dare na Talata, wanda yake ini na 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya dace yau 27 ga wata na uku, miladiyar Isa alaihi salam. Wanda wannan shine darasinmu na uku daga cikin jeran karatun da muka gabatar na wannan wata na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah madaukin sarki shi amfani mu da abin da muke karantawa, kuma shi ba mu ikon aikata abin da muke faɗa. Allah ya sanya albarka cikin karatun da muke, kuma shi ba mu ikhlasi da lada da ake nema cikin waɗannan karatutuka da muke a cikin wannan wata. Jiya mun kwana ƙarƙashin aya ta 182, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 183. Wanda kafin haka akwai tambaya guda biyu da za mu ba da amsa. Akwai dan uwa da yake tambaya, yake cewa malam, tun ƙarfe 12 na dare nake yin suhur. In lokacin suhur ya yake cewa shi na kwanan shi, ba sai ya tashi ya yi suhur ba. Yake cewa menene hukuncin azuminsa? Suhur sunna ce, mustahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana so mutum ya yi suhur. Ana cewa as-suhur ayima bi ma'ana sinun damma, bi dammi sin, as-suhur, ko a ce as-sahur bi fatihi sin, as-sahur ko as-suhur. Wannan mustahabbi ne, saboda hadisin Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi yake cewa ku yi suhur saboda akwai albarka a cikin yin sahur. Sunna ce, ba wajibi ne ba. Ai shine dalilin da zai sa mutunan da barci ya doke, mutunan da kwana ya doke dangane da yin suhur, bai samu yin suhur ba, kaga zai yin tazarci, zai yin azumi, zai wuce da azuminsa, sai dai zai galabaita saboda rashin sa wani abu cikin cikinsa. To shi yasa mustahabbi ne koda daga cikin al'umma wanda shi baya iya cin wani abu. Akwai al'umma waɗanda ba sa iya cin abinci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa koda dabino ne, koda ruwa ne, mutum ya samu ya sha a lokacin da ake yin sahur. Wanda ya ci abinci 12 dare ba za a kira shi da sahur ba. Shi yasa ana son sahur a jinkirtar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shi sahur akwai albarka cikin sa, kamar da muka faɗa hadisin Anas dan Malik. Dan haka mutunan da bai samu yayi ba ya wuce, azumin sa yayi, azumin sa yayi, babu wata matsala cikin azumin sa, babu damuwa cikin azumin sa. Azumin shi bi ma'ana daidai shi, babu illa ga azumin sa. Me sai dai ana so mutum ya samu ya yi shi in son samu ne, in son samu ne mutum ya samu ya yi saho.
Cire wannan abin nan gudan nan, ku cire wannan waya, ku cire shi. Kenan wannan shine sunna ce yin sahur ba wajibi ne ba. Idan muka duba hatta Allah madaukakin sarki ya yabi masu yin shi ta dalilin tashi da suke yi suna istighfari, saboda lokacin da ake yin suhur lokaci ne da ake karɓar addu'a. Lokacin da ake yin sahur lokaci ne da ake mi, lokaci ne da ake karɓar addu'a. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wabil ashari hum yastaghfirun a cikin suratul Zariyat. Wabil ashari hum yastaghfirun. Daga cikin siffofin mutanen kirki su ne waɗanda yayin da ake yin suhur suna yin istighfari, suna neman gafarar Allah madaukakin sarki. Kenan ana so mutum yayi suhur, amma wanda ya kwanta sha biyun dare kamar da ya bayani ba suhur ba ne ba, sai dai ya ci abincin shi, wannan kuma babu matsala kan haka. Tambaya ta biyu yake magana dangane da ko ya halatta mace ta yi limanci. Ya halatta mace ta yi limanci ga 'yan uwanta mata. Ya halatta mace ta yi limanci ga 'yan uwanta mata, saboda in muka duba hatta Aisha da Ummu Salma, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, suna limanci ga 'yan uwansu mata. Haka in muka duba akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Ummu Ruqayya, ya umarce ta ta rinka ba mata iyalan da suke gidanta, ta rinka ba su ni, ta rinka ba su sallah, ta rinka ni, ta rinka ba su sallah. Hadisi ne yana nan ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta ta rinka ba da sallah, anta umma ahlaha ahla dariha, ta rinka ba mutanen da ke cikin gidan nan nata, ta rinka ni, ta rinka ba su sallah. Kina ya halatta mace ta ba da sallah ta jagoranci yan uwanta mata, sai dai za ta tsaya ne a tsakiya, za ta yi, za ta tsaya a tsakiya. Ya halatta mace ta ba da sallah. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matan da ke ba da sallah. In muka duba ga Aisha, sannan kuma ga Ummu Salma, sannan kuma ga hadisin Ummu Ruqayya, tana ɗaya daga cikin matan da ke ba da sallah zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal ma ita Annabi ya umarce ta da cewa ta ba da sallah ga iyalanta. Waɗannan su ne a taƙaice amsoshin da za mu ba da, waɗanda ba su yi sauransu ba sai gobe bizinillahi ta'ala idan Allah madaukin sarki ya kai mu. Za mu tashi aya ta 173. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga mutane waɗanda suka gabace ku. Allah ce la'allakum tattaqun, dan ku kasance daga cikin masu takawa. Wannan aya ita ce wadda ta wajabtar da yin azumi. Shi yasa Allah yake cewa kutiba alaikum, ya ku waɗanda kuka yi imani, waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, kutiba ai an farillanta ga kanku, an farillanta muku as-siyamu, yin azumi.
Kama kutiba, kamar yadda aka wajabta shi, alal ladina min qablikum, ga al'ummomi waɗanda suke kafin ku, waɗanda suka gabace ku. Allah ce domin ku kasance masu takawa. Kaga wannan sai ya nuna mana cewa Allah ya farlanta azumi zuwa ga al'ummar da suka gabace mu kafin mu zo, kafin zakuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana yin azumi. Shi yasa in muka duba za mu ga akwai kafu tashbih, akwai harfu tashbih, kama kutiba, akwai kafun kama kutiba alal ladina min qablikum. Kenan ga kafun wanda ke nuna cewa lalle akwai al'ummomi da suka gabata kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam an farillanta musu yin azumi. Sai dai malamai suke cewa wannan kafin mi take nunawa? Shin tana nuna yadda aka wajabta muna shi haka ne aka wajabta ma al'ummin da suka gabace mu, kuma adadin 30 ba ɗai da muke yi ko 30 haka su ma suke yi? Malumai suka yi maganganu guda biyu. Wasu ke cewa wannan kafin ce tana nuna alwujubi bil wujub, tana nuna wajabci ne da wajabci, bi ma'ana yadda aka wajabta musu haka mu ma aka wajabta mana yin azumin nan. Yadda suke yin azumi ya zamanto wajibi gare su, haka mu ma yake wajibi gare mu. Wannan kafin ba tana nuna iya adadin kwanakin da muke yi ba, su ma haka adadin kwanakin da suke yi. Wannan ba a samu wani bayani ba wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani nuni daga Allah madaukakin sarki wanda ya bayani akan haka. Allah dai ya nuna cewa yadda aka farillanta muna yin azumi haka su ma aka farillanta musu. Wannan ita ce aya ta farko da ta zo dangane da wajabtar da yin azumi. Ba ta zo ta yi magana ba wani lokaci ne, ba ta zo ta yi magana ba adadin kwana nawa ne, ba ta zo ta yi magana ba yaya za a yi shi. Allah dai madaukin sarki ya ce kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, an wajabta yin azumi gare ku kamar yadda aka wajibtar da shi zuwa ga al'ummomin da suka gabace ku. Dalilin haka sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku zamanto masu takawa. Kaga azumi abin da yake koya ma al'umma menene takawa. Azumi wata makaranta ce da ke koyar da takawa. Wani wata ne wanda muka shiga ciki, gashi haliyan kai tsaye muna cikin wannan wata mai albarka, wata ne da ke koya ma mutane takawa da jin tsoron Allah. Ta yadda ga halal kana gani, abu ne halal kana ganin sa, amma zaka kauce mishi saboda Allah ya haramta cin shi a wannan lokaci. Zaka ga abinci da rana, abinci ne ga yanan kana ganin shi, kana so ka ci shi, halal ne gare ka ka ci shi a wani watan da ba wannan ba da rana, amma yanzu ga abinci kana gani amma sai ka kicin shi. Saboda ni? Saboda Allah ya haramta cin abincin a wannan lokacin. Kaga mi zai koya ma? Zai koya ma takawa. Ga iyalinka wanda halal ne ka yi saduwa da iyalinka, halal ne ka kusanci iyalinka kowane lokaci, amma Allah sai ya haramta maka kusanta su tun daga fitowa alfijir har zuwa faduwar rana, kuma sai kan nisance shi. To shine Allah ce la'allakum tattaquna, dan ku zamanto masu takawa. To haka zaka iya ganin abin da yake haramun ne, gashi abu ne kana son shi amma haramun ne. Kana son ka ci riba amma cin ta riba haramun ne. Kana son ka yi sata amma yin sata na haramun ne. Kana son ka yi ƙarya amma yin ƙarya na haramun ne. Saboda haramun ne sai ka nisance ta. Ana fahimta? Sai ka nisance ta, ta yadda ga abinci kana ganin shi halal ne ka ci shi, amma kana nisanta shi a cikin watan Ramadan da rana. To sai shi koya ma da cewa yadda zaka iya nisantar abin da yake halal ne gare ka a da, to haka abin da yake haramun ne wajen azumi shi ma sai ka kusanci, sai ka nisance shi. Dan haka Allah madaukakin sarki ce na farillanta muku yin azumi kamar yadda ni farillanta shi da al'ummomi da suka gabace ku. Allah ce dan ku kasance masu takawa. Musan da cewa Ramadan makaranta ce da ke koyar da tarbiyya, makaranta ce da in ka kare ta watan Ramadan ya wuce, ka zo da wasu takardu, wasu diplom waɗanda ka samu a cikin wannan wata su zamanto shaida gare ka, koma bayan wannan wata za ka zamanto kana da tarbiyya cikakka kamar yadda ka koyi ɗabi'u a cikin wannan wata mai albarka. Makaranta ce Wanda ya kamata ta horar da mu tarbiyya, ta horar da mu takawa. Abinda za mu gani halal ne gare mu, amma sai mu nisance shi. Kamar yadda nake ba da misali dangane da cin abinci, kaga cin abinci da rana halal ne, amma saboda jigowar Ramadan dole aka nisance shi. Saboda mi? Saboda Allah madaukakin sarki ya haramta cin abinci a wannan lokaci ga mutumin da yake da azumi. To yayin da zaka ganin ga haram ne tana yawo gabanka, zaka nisance ta koda ba dan watan Ramadan ba, saboda Ramadan ya koyar da kai abubuwan da suke su ne biyayya ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa zaka ganin alhali yanzu lokacin da muke, zaka ga al'ummomi da yawa yanzu ana bautar Allah madaukakin sarki, zaka ga masallacin ne sun cika. Sai ka ce rabin gari da ba musulmai ne ba, yanzu ne da Ramadan ya zo suka furta kalmar shahada. Masallaci da ake samu sahu biyu, sahu uku, yanzu idan ka lura zaka ga sai an koma an yi shinhuda a waje. Masallacin ma bai dokar adadin al'ummar da ke shiga cikinsa. Sai ka ce an samu sabin musulumtaka ne. To wani dalili ne ke sa haka? Da ba a sallan ne, ko in Ramadan ne ya zo ake zama a zamanto an furta kalmar shahada? Wannan shine abin da ake tambaya kansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa yayin da Ramadan ya zo, yayin da Ramadan ya shigo, Allah madaukakin sarki zai kulle, zai daura dukkan wasu kangararrun shedannu da wasu kangararrun aljannu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Anas yake cewa suffidatish shayatin wa maradatul jinn. Za a daure waɗannan manya-manyan gigima-gigima aljannu masu tsaurin kai da kuma manya-manyan shedannu, za a daure su. Shi yasa kake ganin al'umma sai su yi tabshi, wanda bai sallah cikin lokaci ko wanda bai sallah cikin jam'i, zaka iske shi yanzu yana sahun gaba. To Allah madaukakin sarki ya ce ya sanya Ramadan, ya wajabta Ramadan akan mu kamar yadda ya wajabtar da shi zuwa ga al'ummomin da suka gabata. Allah ce dan mu zamanto masu takawa. Duk wanda kaga Ramadan ya zo ya wuce bai koyi ɗabi'u na kirki ba, duk wanda Ramadan kaga ya zo ya wuce bai zamanto mutumin kirki ba, to wannan abu ne mai wahala a samu wani wata wanda zai karantar da shi ko wanda zai horar da shi ya zamanto salihin mutum. Saboda mi? Saboda Allah ya ce la'allakum tattaquna, dan ku zamanto masu takawa. Da wahala mutunan da bai yi tabshi ba, mutunan da bai ji tsoron Allah ba, mutunan da bai yi da'a ga Allah ba a cikin Ramadan, ka iske shi a wajen Ramadan ya san mutunan ƙwarai. Abu ne mai wahala. To kuma wannan suke nuna mana cewa lalle shi azumin nan ya samu asali ne tun gabanin zakuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya farlanta shi ga al'ummomi da waɗanda suka gabata. Shi yasa Allah ya kira yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta, an farillanta muku azumi kamar yadda aka farillanta shi ga al'ummomin da suka gabace ku. Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku kasance daga masu takawa. Allah sai ce ayyaman ma'dudat. Lalle shi azumin nan kwanaki ne waɗanda suke abin lissafawa, kwanaki ne ƙididdigaggu, kwanaki ne 30 ba ɗaya ko 30, kaga lissafaffi ne. Shi yasa aka kira su da ayyaman ma'dudat, kwanaki ne waɗanda za su zo su wuce, in kayi za su zo su wuce, in ma baka yi ba za su zo su wuce. Saboda ni ayyaman ma'dudat, kwanaki ne iyakantattu. Allah sai ce faman kana minkum marida, duk wanda ya kasance daga cikinku marashi lafiya ne, au ala safarin, ko ya kasance yana kan tafarki, yana balaguro, yana saman hanya, Allah ce fa'iddatun min ayyamin ukhra. To yanzu sai shi kididdige waɗannan kwanakin, kenan na ana kaddara fa'iddatun ai bi ma'ana fa'aftara, sai shi buɗe baki. Mutunan da bai da lafiya ko mutunan da yake cikin halin balaguro sai ya buɗe baki, to fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai shi lisafa kwanakin da ya sha, sai shi rama a wasu kwanaki na daban. Allah ce wa alal ladina yutiqunahu, ga waɗanda kuma azumi ke ba su wahala, fa fidyatun, su abin da za su yi ta'amu miskin, za su ciyar da miskini. Mutanen da azumi ke ba su wahala za su ciyar da miskini. Allah ce faman tatawwa khairan, duk wanda ya ƙara sama da miskini ɗaya, fa huwa khairul lahu, To wannan alkhairi ne gare shi, yayi ƙarin kyautatawa ne akan ƙarin kyautatawa. Amma sai Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku azumci watan shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kun sani. Wannan hadisi ya tabbata, hadisin Mu'az dan Jabal. Lokacin da aka farlanta azumi, ba an farlanta shi ne ba kamar yadda muke. Azumi yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka bi su etap par etap, aji zuwa aji wajen farlanta shi. Ba kai tsaye ba Allah madaukin sarki ya sabkar da aya cewa ya wajabta yin azumi kwana 30 ko 30 ba ɗaya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, hadisi ya tabbata, hadisin Mu'azu dan Jabal, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, yake cewa fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madina, Annabi ya zo garin Madina, faja'ala yasumu min kulli shahrin salasata ayyam. Annabi sai kasance a kowane wata Annabi yana yin azumi guda uku. Kowane wata Annabi sai ya azumi guda uku. Lokacin da Allah ya sabkar da wannan aya, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, an farillanta yin azumi gare ku kamar yadda an ka farillanta shi zuwa ga al'ummomin da suka gabace ku. Ba a farillanta shi kamar yadda muke yin sa ba a halin yanzu. Annabi da ya zo Madina sai ya rinka yin azumi da uku kowane wata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi guda uku, da kuma yin azumi na Ashura. Haka aka farillanta shi uku uku, mutum yayi guda uku ƙarshen kowane wata, da kuma azumi ne na Ashura. Na Ashura. Ana nan ana nan, Allah madaukakin sarki sai ya ce ayyaman ma'adudat. Kun ga waɗannan kwanakin, kwanaki ne ƙididdigaggu. Allah madaukakin sarki ya ƙididdige su, ba wani yawa gare su ba. Kuma sai Allah ya kawo sauƙi, sai yake cewa man kana minkum maridan, duk wanda ya kasance yana da rashin lahiya, bai da lahiya, au ala safarin, ko yana cikin balaguro, waɗannan kwanakin suka zo, Allah ce fahiddatun min ayyamin ukhra, sai shi lisafa shirama waɗannan kwanakin da ya sha a waɗansu kwanaki da ba wannan ba. To sai Allah ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun. Duk da an sanya kowane wata ayi guda uku da kuma na Ashura, sai Allah ce ga waɗanda azumi ke ba su wahala, wa alal ladina yutiqunahu, wanda zaka ganin a wata ruwaya wa alal ladina yutayyiqunahu, ga waɗanda azumi ke tsananta musu yana ba su wahala, Allah ce fa fidyatun min siyamin, fa fidyatun wa alal ladina yutiqunahu fa fidyatu ta'amu miskin. Yanzu su abin da za su fitar shine za su ciyar da miskini. Sai sun ka ce kenan mutunan da ma aka farillanta azumi yana da zaɓi, in ya so ya azumce shi, in kuma ya so azumin na ba shi wahala sai shi ciyar da miskini, ba sai yayi ba, ba sai yayi ba. Kaga wani zaɓi da aka ba da, gashi an farlanta shi ƙarshen kowane wata kamar da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake yi, ko na Ashura. Amma na biyu sai ya zamanto cewa idan azumi na baka wahala sai ka yi ni, sai ka ciyar da miskini, ka ciyar da miskini, ka ciyar da mutum guda. Wanda wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake cewa fakana, shine kenan kamar duk mutumin da ya so, fakana man sama, man sha'a sama wa man sha'a aftar, wanda ya so yayi azumin, wanda ya so kurmi ya ciyar da miskini, ba sai yayi ba, ba sai yayi azumin ba. Kenan wannan shine da Allah madaukakin sarki yake cewa, shine suke cewa hiya salasatun min kulli shahrin, kowane wata sai mutum yayi azumi, kowane wata sai mutum yayi azumi guda uku. Amma Allah sai ka sauke ke cewa mutunan da kuma azumi ke bashi wahala sai shi ciyar da miskini a madadin wannan azumin da bai yi ba. Wannan shine abin da Allah yake cewa wa alal ladzina yutiqunahu. Shi yasa muka duba daga cikin malamai kamar da Anas yake cewa wannan aya ce wanda akwai masu cewa abin nan ce aya ce wadda take mansukha, amma abin da malamai suka rajaha shine aya ce wadda take muhkama, aya ce wadda tana tattare da hukumce-hukumce daban. Duk da suna cewa Allah madaukin sarki ya shahita ta ƙarƙashin wannan aya da za mu karanta gaba ta shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, wadda ta zo ta wajabtar da yin azumi kamar yadda muke yin shi a halin yanzu.
To Allah madaukin sarki sai ke cewa wa alal ladina yutiqunahu, ga waɗanda azumi ke ba su wahala, fa fidyatun ta'amu miskin, za su ciyar da miskini. Allah ce faman tatawwa khairan, wanda ya ƙara sama da miskini ɗaya, Allah ce fa huwa khairul lahu, wannan shine mafi alkhairi gare shi. Wa an tasumu, Allah ya ce ku azumci azumin, khairul lakum, shi yayi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kuna da masaniya dangane da alkhairan da ke cikin yin azumi. To bayanan da malamai suka yi ƙarƙashin wannan aya, duk da muka ce akwai waɗanda suka ce akan cewa aya ce wadda take mansuha, wace ce wadda ta shahita za mu ganin ta. To amma abin da malamai suka ce akan shine aya ce wadda muhkama ce, musamman wancan wurin da Allah yake cewa wa alal ladzina yutiqunahu fa fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda azumi ke ba su wahala lokacin da aka farlanta shi kuma aka ba da zaɓi, in ka so ka yi, in ka so ka ciyar da miskini, in ka shi yana baka wahala. To amma sai aka zo aka shahita, amma hukuncinta akwai wasu hukumce-hukumce da suke karkashinta waɗanda suna nan a tabbace a halin yanzu. Gasuwa wa alal ladzina yutiqunahu, sai suke cewa ga mutunan da azumi ke bashi wahala, kamar yadda Anas dan Malik yake cewa mutunan da ya tsuha su ne allazina yutiqunahu, mutunan da ya tsuha ba zai iya yin azumi ba. Hukuncin shi na shi yasa suka ce aya ce wadda take muhkama, hukuncin ta yana nan, tana da hukumce hukumce ga suwa mutunan da tsuha ya kama, tsoho wanda ya tsuha sosai baya iya yin azumi saboda tsuha. To shi yanzu mi zai yi? Shine ta'amu miskin, zai ciyar da miskini. Shi yasa lokacin da Anas shi yayi wannan fatawar, lokacin da tsuha Anas dan Malik lokacin da ya tsuha sosai, tunda kun san Anas daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suka zo ƙarshe-ƙarshe, wanda ya tsuha sai da ya azama shekara 100 da wani abu. To shi yasa lokacin da tsuha ya kama shi ba zai iya yin azumi ba, sai yana ciyarwa, yana ci, yana mi, yana ciyarwa a madadin mi, a madadin azumin da bai yi ba. To a ƙarƙashin wannan ne in muka duba Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, shi ma sai ya fitar da hukunci dangane da wannan ƙarƙashin ayar wa alal ladina yutiqunahu fa fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda azumi ke ba su wahala, yanzu su a madadin azumin su sai su ciyar da miskini. Sai ya tai akan cewa matar da take shayarwa, matar da take shayarwa tana shayar da jinjiri, tana jin tsoron rashin nono da ɗanta zai samu yayin da ta ɗauki azumi, sai ya tai da cewa ita ma tana ƙarƙashin wa alal ladzina yutiqunahu fa fidyatun ta'amu miskin. Matar da tana da jinjiri ba za ta iya yin azumi ba saboda wannan jaririn da take da shi, in ta yi azumi ba mamaki ɗanta ya rasa nonon da zai sha, ruwan nonon da zai sha, ta sanadiyar shan ruwa da ba ta yi, ta sanadiyar cin abinci da ba ta yi. Sai ya tai akan cewa ita ma ta'amu miskin, za ta ciyar da miskini. Haka matar da take da juna biyu, idan ta ɗauki azumi cikinta zai samun matsala, jaririn da yake cikin cikin nata, ko ita kan kanta za ta samu matsala ta sanadiyar rashin ci ko sha saboda tana juna biyu. Sai shi ma ya taida akan cewa wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda azumi ke ba su wahala, marmakon wannan azumi sai su ciyar da miskini. To wannan ita ce fatawar da Abdullahi dan Abbas ya yi, wanda shine dalilin da yasa idan azumi ya zo za ka yi ta samun irin waɗannan tambayoyi daga ɓangaren mata, da cewa mace in tana da jinjiri ba za ta yi azumi ba, mace in tana da ciki ba za ta yi azumi ba, haka mace in tana shayarwa ba za ta yi azumi ba, sai ta ringami, sai ta ciyarwa. Galibi da watan azumi ya zo za ka yi ta samun irin waɗannan tambayoyi daga ɓangaren mata ko daga ɓangaren mazaje waɗanda matansu ke turo su su musu wannan tambaya. To mahallu shahid Ba kowace mace bace ba idan tana da juna biyu za ta ce ta aje azumi. Ba kowace mace bace ba in tana shayarwa za ta aje azumi. Za ka iske galibi mata suna da wata dubara, kamar wani ɗan sauƙi-sauƙi ne su suke gani ga ɓangaren su, cewa yanzu ba sai sun yi azumi ba, sai su yi mi, sai su rinka ciyarwa. Amma idan mace aiki take yi, wata ma'aikaciya ce, za ka iska idan tana da jinjiri, tana da yaro, kuma a ma'aikatar da take aiki an hana a tai da yaro, za ka iske ta san hanyoyin da za ta bi da dubarorin da za ta bi ta aje yaronta da kuma mi za ta bashi. Za ta ta yi aiki tun da safe, ba za ta zo gida ba sai da marici. Kuma jaririn nan na ake aje shi wani gida, ko a kai shi wani wuri murabbiyat inda ake renon yara, ko wani gida, ko a ɗauko mai aikin da zai rinka kula da wannan yaron. Kuma za ka iske hatta wasu hanyoyi suka samu na ɗiban nono na jikinsu ma su aje ana ba yaron nan, ko su samu wata madara in ma ba su iya ba da nonon nasu, su samu wata madara su rinka ba yaron nan. Amma idan Ramadan ya zo shi, saboda wannan sauƙi da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, sai kaga mace ta makalkale mai marmakon azumin sai ta ciyar. To musan da Allah madaukin sarki gaba Allah ne ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumi shine mafi alkhairi gare ku. Duk da fatawa ce wadda tana da ƙarfin dalili, akwai hujja ƙarƙashin wannan aya. Malumai sun yi maganganu masu yawa dangane da wa alal ladzina yutiqunahu fa fidyatun ta'amu miskin, ga mutanen da azumi ke ba su wahala. Nan da aka ce azumi na ba su wahala, wahalar da ake nufi ita ce wahalar da ta saba ma hankali. Tunda mun san da cewa duk mutumin da yayi azumi, duk mutumin da ya ini bai ci bai sha ba, sai ya mi, sai kaga galabaita tare da shi. Duk mutumin da bai sha ba, bai ci ba, har aka yi waɗannan awanni da ake yi, sai kaga wahala da galabaita tare da shi. To ba ai an ce alal ladina yutiquna, waɗanda azumi ke ba su wahala ba, ana nufin in ka shi wahala azumi shikenan an doke ma ka rinka ciyarwa. La, ba haka ake nufi ba. Waɗanda azumi ke ba su wahala ta wuce iyaka, waɗanda za su galabaita, wahalar da ta saba ma hankali, za a ganin galabaita bayyana tare da su, to su ne Allah madaukin sarki yake cewa fa fidyatun ta'amu miskin. Waɗannan marmakon yin wannan azumi sai su rinka ciyar da miskini. Kamar da muka ce Anas dan Malik ya ba da fatawar cewa ga tsoho wanda ya tsoho ba zai iya yin azumi ba, zai rinka ciyar da miskini a kowane wuni, a kowane wuni, wanda ƙarshen rayuwarsa shi ma haka ya tai akai. Ƙarshen rayuwarsa saboda ya tsoho sosai, shi ma ya rinka ciyar da miskini. Abdullahi dan Abbas shi kuma ya zo akan cewa matar da take shayarwa in bata ba jinjirinta nono ba, yaron zai kai ga halaka, to ya halatta ta sha ta ci a watan Ramadan, kuma ya ce ba sai ta ramka ba, ba sai ta ramka ba, sai ta yi, sai ta ciyar da miskini a kowace rana. In 30 aka yi ta ciyar da miskini 30, in 30 ba ɗaya aka yi ta ciyar da miskini 30 ba ɗaya. Haka kuma ga wadda take da ciki, ita ma wadda take da ciki. Amma mu san da cewa wannan fatawa ba dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tayi akan ta. Akwai sahabban Annabi irin su Umar, irin su Abubakar, su suka tayi akan cewa matar da azumi ke bata wahala saboda juna biyu da take da, matar da take shayarwa saboda jinjirinta, za ta iya azumi, za ta iya ajewa, amma mi fa'iddatun min ayyamin ukhra, za ta kididdige kwanakin da ta yi ba ta ɗauki azumin nan ba, ta rama a wasu kwanaki na daban. To amma ina ne sauƙi shike ga mata? Ina ne sauƙi shike? Sai a ɗauko fatawar Abdullahi ɗan Abbas, da ita za a aiki da ita. Wannan dai maganganu ne da malamai suka yi ta yi, aka yi ta sha in sha, waɗanga su ba da hujjoji, waɗanga su ba da hujjojinsu. Wannan shi ne. Amma musan da cewa Allah maɗaukin sarki cewa ya yi wa an ta sumu khairun lakum. Mata ba su ana cewa haka nan. Na yi wata muhadara akan haka, mata suka yi mini aca, Suka ce su fatawar Abdullahi dan Abbas suka doka saboda akwai sauƙi cikin ta. Kuma ƙarƙashin wannan fatawa za a ba mazaje wahala, saboda kullum sai an ci da miskini cikin dukiyar miji, sai an ci da miskini. Su kuma maza ba su haka, su kuma sai an ci da miskini, sai an ɗebo abincinka an ciyar da miskini guda. Kenan cikin wata sai ka ci da miskini 30 baka ci baka sha ba. Na ƙarƙashin mi? Na ƙarƙashin wannan mata. To dai wannan fatawa ita ma tana da dalili, in sun ɗauki wannan su ma suna da nasu dalili. Amma Allah madaukakin sarki cewa yayi wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa lalle shi azumin nan kwanaki ne kididdigaggu. Allah ce faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya, yana cikin halin ciwo, to an ba shi dama sai shi aje azumi, ba sai yayi azumi ba. Wani irin ciwo? Shine ciwon da da an ga mutum an san bai da lafiya, da an ga mutum an san bai da lafiya, ciwon da mutum zai iya kwantawa ko a asibiti ko a gida, da dai an ganka an san kana cikin halin ciwo. To Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙi, saboda addinin musulunci sauƙi tare da shi, akwai sauƙi mi tare da shi, babu tsanani cikin addini. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min kharaj. Lokacin da baka da lahiya kenan sai ka aje azumi. Amma mutumin da bai da lahiya zai kididdiga kwanakin da yayi bai doki azumi ba sai sharamka su. Haka ga mutumin da yake balaguro, ga mutumin da yake balaguro shi ma Allah madaukakin sarki ya kawo masa sauƙi, zai iya aje azumi ba tare da ya doka ba. Za mu ganin bayani ƙarƙashin aya ta gaba. Allah yake cewa faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wanda ya ciyar ya ƙara sama da miskini guda ga mai ciyarwa, kenan tsohon da ba zai iya yin azumi ba saboda tsoha, marmakon miskini guda sai ya ciyar da miskini biyu, ko ya ciyar da miskini uku, ko ya ciyar da miskini sama da ukun. Allah ya ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wanda ya ƙara sama daga miskini ɗaya, to wannan ƙarin alkhairi ne gare shi, kenan ƙarin ni ƙarin lada ne gare shi. Allah sai ce wa anta sumu khairul lakum, ku dai azumin, ku dai azumin sama da ciyarwa kin shine alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun, in har kun kasance kuna da masaniya daga mi, daga alkhairan da ke ciki. Allah sai ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Na'am.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, ai watan azumi a cikin sa ne aka sabkar da alqur'ani, hudan linnas, shi alqur'anin nan shiriya ne zuwa ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma hujjoji ne na shiriya, wal furqan, kuma shi alqur'anin nan raba gardama ne, mai rarraba, mai bambanta, mai fayyace gaskiya da ƙarya. Allah ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum, duk wanda ya shaida halartar wannan watan to falyasumhu, to ya azumci wannan watan. Allah ce wa man kana minkum marida, wanda ya kasance daga cikin ku bai da lafiya, aw ala safarin, ko yana cikin halin balaguro, Allah ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, to sai shi lisafa waɗannan kwanakin da ya sha sharama a cikin wasu kwanaki da suke gaba. Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi, yana nufin sauƙi zuwa gare ku, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufi ya tsananta muku. Walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala hadakum, dan ku cika adadin da ba ku sha kuka sha wannan azumin, kuma domin ku yi kabbara zuwa ga Allah akan shiriyar da yi zuwa gare ku, wala allakum tashkuruna, kuma dan ku zamanto masu godiya zuwa ga Allah. Wannan aya sai ta zo mana da cewa ai lalle Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, ai watan azumi a cikin sa ne aka sabkar da alqur'ani. To yi muka duba ƙarƙashin wannan aya, lam yubayyin huna hal unzila fil layli minhu aw an-nahar. Aya sai bata yi muna bayani ba, shin alqur'ani da Allah ya ce an sabkar da shi a cikin watan Ramadan, shin a wunin Ramadan ne aka sabkar da shi ko a cikin daren watan Ramadan? Sai dai idan muka duba a wani wuri, walakinahu bayyana fi ghairi hadha al-mawdi', Allah ya bayyana a cikin wani wuri da ba wannan ba, annahu unzila fi lailatul qadri min Ramadan. Allah ya sabkar da alqur'ani ne a daren Lailatul Qadr a cikin watan Ramadan. Wadhalika fi qawlihi, wannan kuma yana nan da Allah yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mu muka sabkar da shi, damiri yana koma da alqur'an, lalle mu muka sabkar da shi a cikin daren Lailatul Qadr. A wani wuri ma Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mu muka sabkar da alqur'ani a cikin dare mai albarka. Kaga wannan sai nuna mana da cewa da Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, lalle watan azumi, a cikin watan azumi ne aka sabkar da alqur'ani. Kaga sai zaman tomi a cikin daren azumi ne, ba a cikin wuni ba, a cikin daren. To wani zai ce ai an ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, an sabkar da alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Kuma sai kaga ga wata aya can a cikin suratul qadr, cikin suratul dukhan, Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Zaka ga kamar ayoyi guda biyu ne sun cika ruko. Allah ya ce mun sabkar da shi a cikin wani dare mai albarka, ko a wancan wurin kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To menene saboda me? Li'anna lailatal mubaraka hiya lailatul qadri ala tahqiq, domin dare da aka ce dare mai albarka shine daren Lailatul Qadr. Kenan waɗannan da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kenan daren da ake ce mai albarka shine mi? Shine daren Lailatul Qadr. Wannan ita ce magana wadda take ita ce mahi inganci. Wa fi ma'ana inzalihi, a nan da Allah madaukin sarki cewa anzalnahu, mun sabkar da shi, a ina aka sabkar da shi? Ma'ana akan abubuwa guda biyu. Annahu unzila fiha jumlatan ila sama'id dunya, Allah ya sabkar da alqur'ani ne daga sama, daga lauhul mahfuz zuwa ina? Zuwa sama'id dunya. Allah ya sabkar da shi jumlatan gaba ɗayansa aka sabkar da alqur'ani. Amma daga sama ta duniya ake sabkar da shi, ake sabkar da shi daidai abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a sabkar, ayoyi kaza, sura kaza, a sabkar da shi iya adadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na rayuwarsa. Amma an sabkar da alkur'ani ne jumlatan gaba ɗayansa daga lauhul mahfuz zuwa ina? Zuwa sama'ud duniya. To shine abin da yake ce muna kenan, an sabkar da shi jumlatan ila sama'i duniya kama tabbata an ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wannan kuma ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, anna ma'ana inzalihi fiha ibtida'u nuzulihi kama qala bihi ba'dhum. Wannan shine abin da galibi mafi yawan jumhur na malamai suka tai akan cewa alkur'ani an sabkar da shi gaba ɗayansa daga bi ma'ana sama aka kawo shi sama, wannan sama tamu ta duniya. To shine Allah madaukin sarki yake cewa ai shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, a cikin watan Ramadan ne muka sabkar da alqur'ani. Allah ya ce hudan linnas, lalle shi alqur'ani nan shiriya ne, shiriya ne, shiriya ne zuwa ga mutane. Alqur'ani shiriya ne, dalili ne da kuma na shari'a. Shi yasa ya ce wa bayyinatin min alhuda, kuma dalili ne, hujja ce tami ta shari'a. Allah ce wal furqan, kuma sannan alqur'ani shine yake rarraba gaskiya da ƙarya. Ya zo ne dan shi tantance, shi bambance ga inda gaskiya take kuma ga inda ƙarya take, ga inda sunna take, ga inda bid'a take, ga inda tauhidi shike, ga inda shirka take. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa bayyinatin min alhuda, dalili ne na shari'a, sai ce wal furqan, dan shi zo shi raba gardama. Alqur'ani na raba gardama. Mutanen da ke gardama, Allah ya ce, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai a zo da alqur'ani domin a raba ta.
Domin mi? Domin a raba ta. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in, sai ce farudduhu ila Allah war rasul. In har kun ka samu jayayya, na ce ka ce, na ce ka ce, ko kin ce na ce, to Allah yake cewa sai mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah da manzansa. Sai mu duba mi Allah ya umarni dangane da abin da nice na ce, ko kai mi ka abin da kace ka ce, menene Allah madaukakin sarki ko manzansa ya magana akan sa. To shine Allah yake cewa wa bayyinatin minal huda, lalle shi alqur'ani hujja ce ta shari'a, kuma wal furqan, kuma shi abu ne wanda yake da zamantowa mai raba gardama. Allah ce faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya shaidi ganin wata, nan shahida bi ma'ana hadara, nan ba ana nuhin shahida ba wanda ya gani, domin akwai yan kalakato waɗanda suka tai akan cewa su ba sa nuna, ba sa aiki da hadisan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda ke tahiya akan cewa tunda Allah ya ce faman shahida, wanda ya shaida gani ya ga wata kuru-kuru, to shine zai azumtar azumi. To kaga wannan kuskuren fahimta ce. Ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga akwai waɗanda ba sa da idanun ganin wata, akwai makahi, akwai waɗanda ba makahi ne ba tidis, suna gani amma suna gani ne garara garara, ba sa ganin wata. Da za ka ce su ga wata su daga, ko da ya kai kwana 20, ko da ya kai kwana 15, yayin da kowa ya daga idanu zai ganin sa, akwai waɗanda su ko da sun daga idanunsu ba za su gansu ba, ba za su gan shi ba. To kaga in kace wanda sai ya gani, kaga su ka doke musu azumi, kai ni ka doke musu azumi. To nan abin da ake nufi faman shahida kenan faman hadara, duk wanda azumi ya kama, watan azumi ya kama, yana zamne mazauni gida, baya cikin halin balaguro, kuma baya daga cikin marasa lahiya, to Allah ya ce fal yasumhu, to sai ya azumce shi. To wannan shine ya wajabtar da yin azumi. Duk waɗancan ayoyin da muka karanta, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, nan kutiba duk da ya zamanto wajibi ne, amma bai zamanto tilas ba, kamar yadda muka ce Allah madaukakin sarki sai ya ce wa alal ladina yutiqunahu fa fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda azumi ke ba su wahala to sai su ciyar da miskini, ba sai sun yi shi ba. To nan Allah madaukakin sarki sai ya farlanta shi ga kowa, ko da ga wanda azumi ke ba shi wahala ne, wajibi ne sai ya azumi. Sai dai in wahalar ta kai wahala ce wadda take hitar da shi daga cikin hayyacinsa, wahala wadda ta sha sabanin wahalar da aka saba sani ko an ka saba gani ga masu yin azumi. To Allah sai ce faman shahida, duk wanda ya shaida, bi ma'ana watan azumin ya kama yana zaune, ba mara shi lafiya ba kuma ba mai balaguro ba, Allah ya ce fal yasumhu, to wajibi ne ya azumci wannan watan, wajibi ne ya azumce shi. Allah ya ce wa man kana minkum, wanda ya kasance, wa man kana maridan, wanda ya kasance marashi lafiya ne, aw ala safarin, ko yana cikin halin balaguro, kenan fa aftara, sai ya buɗe baki bai yi azumi ba saboda rashin lahiya, ko fa aftara ya buɗe bakin shi saboda mi, saboda balaguran da yake yi ko saboda rashin lahiyan da yake da, kenan fa iddatun min ayyamin ukhra, sai sharamka a wasu kwanaki na daban in ya warke, ko in ya hita daga bi ma'ana balaguran da yake ciki. Kenan mutunan da bai da lahiya ba a dora mai yin azumi ba. In kaga baka da lahiya saboda wani ciwo da yake damunka, sai ka aje azumi. Shin watan gaba ɗaya ne kai rashin lahiyar? Shin wasu kwanaki ne daga cikin kwanakin watan baka yi azumi ba? Sai ka kilga ko kwana nawa ne. Yau na yi kwana 2 ban yi azumi ba, gobe ma ban yi ba, jibi ma ban yi ba, gata sati guda ne ba azumi ba. Sai ka yi ta lisa hawa tun da rashin lahiya kake da. Daga baya in ka samu lafiya sai ka yi, sai ka rama waɗannan kwanakin da ka sha baka yi azumi ba, ko da azumin ya wuce. Haka kuma mutumin da yake cikin halin balaguro, saboda sauƙi da addinin musulunci ya zo da shi, mutumin da yake cikin halin balaguro ba wajibi ba ne ya azumi, ba wajibi ba ne ba mutum ya azumi in yana cikin halin balaguro. In ya so sai shi azumi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi ya tabbata, annabi yayi balaguro daga shi da sahabbansa. Zaka iske daga cikin sahabban akwai masu azumi, haka kuma daga cikin sahabban akwai waɗanda ba sa da azumi. Masu azumi ba sa sukar waɗanda ba su yi ba, haka su ma waɗanda ba su yi ba sa sukar waɗanda sun kai. Saboda mai sauƙi ne Allah ya kawo. An ba da dama in kana so Ka sha, ka buɗe bakinka in kana cikin halin balaguro. In kuma kaga zaka iya yin azumi cikin balaguron, sai ka yi. An samo hadisi, wata rana annabi ma kan kansa yana daga cikin waɗanda suke cikin balaguro, kuma annabi yana da azumi. Amma wannan balaguron an wahala, an jigagaita, sahabbai sun wahala, har aka kai wuraren da an zo za a kwanta, tunda kun san da cewa wannan lokaci lokaci ne mai tsananin zahi, musamman Madina. Duk wanda ya san garin Madina ya san gari ne da yake da tsananin zahi, hatta ma yanzu ma da ke da na'urori na sanyaya ɗakuna ko na sanyaya gari. Gari ne mai tsananin zahi. To ka auna zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da babu waɗannan. Tahiya ce cikin duwatsu, cikin daji, cikin duwatsu. Mun san yanayin dutse idan ana zahi yadda yake ɗaukar zahi, zai zamanto kamar wuta ce. Kuma zamanin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin Annabi ba kowa bake da kuɗin sayan takalma fa. Akwai sahabban da kawun suke takawa, ba su da halin sayan takalmi, da kawawu suke takawa suna tahiya. To shi yasa in an ka zo wuri mai zahi inda za a huta, a tsaya a dan a huta tunda an galabaita, zaka iske waɗanda suke da azumi sun galabaita. Wani zaka iske kwance ke ya galabaita, ya ma hita hayyacin kansa. Mutum zai rinka sa hannun shi yana makan shi una, saboda babu ma'unoni, tunda mun san da wuraren da ke da duwatsu da wahala ka iske itaciya ko wani abu da zai zaka iya samu una sun fito daga wuri. Itatuwa da kaya masu damshi suna hitowa ne da wurin da ke da damshi, wurin da ke da sanyi. Amma zaka iske cikin duwatsuna da wahala ka samu wuraren da ke da itatuwa. To zaka iske za a zo ne a kwanta, a sa tanti, ko wasu su cire ma kayan da suke saye, wani gyabto, wani menene wanda suke saye, dan a daura, a daura, a samu una da za a shiga ƙarshen ta. To Annabi da ya ga wasu sahabbai sun wahala, kuma ga azumi, kuma ana cikin wannan halin balaguro, Annabi sai ya buɗe bakin shi dan waɗanda ke da azumi su ma su buɗe baki su samu sauƙi, saboda Allah ya kawo sauƙi, yake cewa waɗanda suka kasance akan halin balaguro, Allah ce fa iddatun min ayyamin ukhra, sai su rama. Kuma a wannan lokaci ne waɗanda suke ba su da azumi sun kai taima masu azumi hidima, saboda su masu azumi sun galabaita, kwakwance suke yin rumfunonin da za a kwanta, wurin da za a tsaya a yi hemomi, inda za a tsaya a huta. Masu azumi sun galabaita, ba za su yi barkata komi ba. Waɗanda ba su da azumi suke zuwa su ɗebo ruwa, suke zuwa su yi runhuna, suke zuwa su kafa itatuwan da za a yi tanti a ɗarma sama domin a samu unar da za a sha. A wannan wuri ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zahabal muftiruna bil ujur, wai masu waɗanda suke buɗe baki, waɗanda ba su ɗauki azumi ba, sun tai da lada, sun tai da lada. To kaga sauƙi ne, mutumin da yake halin balaguro an ba shi dama ya buɗe bakin shi, ba sai ya azumi ba. Ko da kuma tahiya ce cikin bis, ko da cikin jirgi ne, sauƙi ne dai. Kakka kawo cewa a'a, ai zamanin Annabi ana tahiya ne bisa doki, zamanin Annabi ana tahiya ne cikin daji, yanzu cikin bisu ne kake an sama climatiseur, ko kana cikin jirgi an sama climatiseur, yanzu akwai sauƙi tahiya. In ka ga dama buɗe bakinka. Allah ya san da akwai jirgin, ya san da jirgin zai zo, ya san da akwai motocin, ya san da akwai sanyi, amma Allah madaukin sarki yake cewa fa man kana minkum maridan, ko kuwa man kana maridan aw ala safarin, sai ce fa iddatu min ayamin ukhra. Allah bai kawo wani sharadi ba. Ita tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani yanki ne daga azaba, ko ina kake, ko cikin jirgi kake, ko ina kake, saboda mutum zai wahala, zai galabaita, ko da ina ne kake, saboda za ka yi ta tunani, ka baro iyalanka, ka baro abokanka, ka baro kaza, yanzu ga inda za ka je. Wannan shi kanka shi wannan tunanin da kake wata azaba ce ita ma mai zaman kanta. To shi yasa Allah yake cewa akwai sauƙi, wanda ya so shi aje azumi idan yana cikin halin balaguro, wanda kuma ya so ya doki azumin sa. In ka doka baka yi laifi ba, saboda Annabi ya yi tahiya a cikin halin balaguro yana da azumi. Haka in ka aji baka yi laifi ba, saboda Annabi ya aji azumi saboda halin balaguro. Kuma ga Allah madaukakin sarki yake cewa faman kana minkum, koko wa man kana maridan, wanda yake bai da lahiya, aw ala safarin, ko ke cikin halin balaguro, fa iddatun min ayyamin ukhra. Yanzu sai shi ƙirga kwanaki nawa yana cikin balaguro, sai sharama idan azumi ya wuce. Saboda mi? Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, saboda Allah na son sauƙi zuwa gare ku, babu tsanani cikin addini. Da Allah sai ya ce ko baka da lahiya sai kayi, sai dai ka mutu. Amma Allah bai yi haka ba. Da Allah ya ce ko kana cikin balaguro sai ka ɗauki azumin. Amma za mu ganin wurare da yawa Allah Maɗaukakin sarki idan aka samu kunci sai Allah ya cika wani sauƙi marmakon wannan kuncin da akwai. Mun ga sallah Wajibi ne mutum ya yi ta a tsaye, amma lokacin da baka da lahiya Allah madaukakin sarki sai ke cewa ku yi sallah a zazzauni. Mun ga mutunan da zai yin sallah wajibi ne shi arwallah, yanzu in bai da lahiya sai shi mi? Sai shi taimama in bai da lahiya, ko in ma babu ruwan da zai yin arwallah sai shi mi? Sai shi taimama. Me Allah madaukakin sarki yake cewa in muka duba cikin suratul an'am ce ko Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga wannan wurin sai zo da wajibcin mi? Wajibcin yin arwallah. Wajibi ne sai kai arwallah in zaka sallah. Amma sai Allah ya ce fa man kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lahiya, wanda ya kasance bai da lahiya, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum marda aw ala safarin, Allah ce aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa, sai Allah ce mi falam tajidu ma'an, sai ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Wanda ya kasance yana halin balaguro, ko wanda ya kasance bai da lahiya, ko wanda ya kasance ya sadu da iyalansa bai samu ruwan da zai yi wanka ba, ko yayi bayan gida bai samu ruwan da zai yi tsarki ba, sai Allah madaukakin sarki ce yayi taimama. Allah ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum, sai ce wala yutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Allah madaukakin sarki baya nufin ya sa kunci a cikin tsarin addini, da sai a ce duk inda ruwa suke ko baka da lahiya sai kai, to akwai sauƙi cikin addinin musulunci. To nan Allah sai ce duk wanda bai da lahiya ko yake cikin halin balaguro sai shirama a cikin waɗansu kwanaki da suke daban. Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi, yana nufin yayi muku sauƙi, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin ya tsananta muku. Allah sai ce wali tukmilu iddata, domin ku cika adadi. Dalilin da an ka ce kurama kenan, wanda ya balaguro ko wanda bai da lahiya ya aji azumi, dalilin da an ka ce shirama dan shi cike lisahin da sauran yan uwa suka yi 30 ko 30 ba dai, shi ma sai shi cike dan shi dace da wannan falalar da ake samu cikin Ramadan. Kaga da an ka ce ya wuce, kaga mutumin da ya 30, kai da kai adadin da baka samu kai 30 ba ko 30 ba dai, kaga ya dara ka lada, ya hika samun falala, ya hika rabauta saboda falalar da ke cikin wannan azumi. To sai Allah ya ce kai ma da kai balaguro ka ashi azumi, ko kai da baka da lahiya ka ashi azumi baka yi ba saboda ciwon ka, sai Allah ya ce wali tukmilu iddata, dan ku cika adadi, ku cika idda adadin da baku yi ba na kwanakin da kuka sha. Allah ce wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma dan ku yi kabbara zuwa ga Allah akan shiriyar da Allah madaukan ke muku. Malumai suke cewa a wannan wuri ana nufin ranar sallah, litukabbirullaha, dan ku yi ma Allah kabarbari, waɗannan kabarbari da ake yi a ranar sallah, alama hadakum, akan wannan shiriya da muku. Allah ya ce wala allakum tashkurun, dan ku kasance kuma kuna godiya, ku gode ma Allah madaukakin sarki akan ni'imar da ya muku. Wannan su ne ayoyi da suka yi magana dangane da wajabcin azumi da kuma yadda Allah ya shar'anta shi, aka bi shi etap far etap har lokacin da Allah ya wajabta shi ya zama to wajibi ga kowane musulmi da musulma waɗanda suke halin gida da waɗanda suke lahiyar su lau. Akwai alkhairi mai ɗumbin yawa a cikinsa, akwai lada, akwai romo, akwai garaɓasa mai ɗumbin yawa a cikin Ramadan. Galibi za ka iske al'umma muke tsananta ma kanmu idan Ramadan ya zo. Menene tsananta ma kanmu? Za ka ga idan Ramadan ya zo, duk wasu abubuwa na abinci ko wasu abubuwa na tande-tande, wasu ɗiyan itatuwa da dukkan wasu abubuwa da ake amfani da su idan azumi ya zo, za ka iske al'umma sun ƙara musu kuɗi. Saboda me? Bukatar su da ake yi wannan lokaci. Kuma za ka iske galibinmu idan Ramadan ya zo, kowa kuɗi yake so ya tara ya aje, kowa abinci yake so ya tinkino ya girke cikin gida. Wannan ba shine fa maksudi ba. Maksudi na yin azumi shine na samun rabauta ne da neman gafara da dagiya wajen ibada a ciki, ba wata ba ne ba na ciye-ciye da tande-tande da sai da su da su ne. Shi yasa kullum abin da ake ta magana kansa, zaka iske al'umma suke ba kansu wahala, sai ka iske an galabaita, an samu tsanani cikin abu. Sai ka ga ma wani ana cewa ga azumi ya zo, shi yanzu bai samu abincin da zai aje gida ne ba, son yake ma a ce azumin a jinkirta shi, da yana da iko ya ce har zuwa gaba, ko ta tunanin azumi ya zo za su sha wahala, azumi ya zo za a yi ta kashe kuɗi cikinsa. Wannan ba shine maksudi ba, mu ne mun ka dora maka mu wannan fa.
Ba shine ba dalilin yin azumi. Dalilin yin azumin sauƙi ne Allah madaukakin sarki ya kamuna dan mu dace da rahamarsa, ta yadda in ka yi ibada guda za a lillimka ma lada bila adadin. Karatun alkur'anin da kake yi wajen Ramadan, watan da ba Ramadan ba, idan Ramadan ya zo za a lillimka ma lada. Sallar da kake yi, ciyarwar da kake yi, alkhairin da kake yi, zikirin da kake yi, idan Ramadan ya zo za a lillimka ma lada. Dan Allah shi gafarta maka, dan ka samu shiga gidan aljanna. Saboda ƙarancin shekarun da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da. To amma sai mu dora ma kanmu wahala. Idan azumi ya zo, wahalhalu bila adadin bila adadin, sai aka ɗauka watan azumi wata ne na azaba. Akwai al'umman da ke ganin haka. Ana yin azumin nan kuma yanzu ga sallah ta zo, ai ta matsa ma ɗumkin sallah, kai kanka naka, ga iyalanka, ga ɗiyanka. Sai kaga azumi ya zama to duk an takura, an wahala, sai ai ta ganin kuɗi na ta kashewa, a ta bacaka da kuɗi cikin azumi. Wanda bai da shi kuma ya ta jan haushi, babu kuɗin yin fataka, babu kuɗin ciye-ciye da ake yi cikin. To wallahi ba shine maksudi ba. Allah madaukakin sarki ya sanya mana azumi, shi yasa kuga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu dabino ne zaka ci guda biyu ko guda uku ka sha ruwa, shikenan a tai zuwa sallah, a tai zuwa qiyamul layl, a tai zuwa tahajjudi. Saboda su sun sanya abun ba shine lokacin suyar kaji ba da suyar zabi da menene da menene, a zo a girke vegetable, sai mutum yayi haka dai ya sanya ya azumi ko ya buɗe bakin shi. In dai mutum ruwa ne ya sha ko ya ci wani abu, sai a ce azumi dai mu dai muna ta yi, muna dai ta yi, kai dai babu dai ba a ci komi, saboda bai ci kashi ba cikin azumi ko bai ci kaza ba. To wannan abu ne wanda al'umma suka dokan makan shi. Allah madaukin sarki sai dai ce ya sanya mu dan hi zaman to mi takawa gare mu. Allah ya ce ya farillanta shi ne kamar yadda ya farillanta shi ga al'ummomin da suka bata. Allah ya ce la'allakum tattaquna. Allah bai ce la'allakum ta'kulun dan ku zaman to ku ta ci, a'a, sai ce dan ku samu takawa, ku samu jin tsoro na. Allah ya gafarta muna. Allah madaukin sarki yake cewa wa iza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ya kamata mu dakata. Na'am, ina gani nan za mu dakata saboda kurewar lokaci. Abinda muka karanta na daidai Allah madaukakin sarki shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure Allah shi gafar, Allah shi yahi muna. Allah ka biya muna bukatocin mu na alkhairi, waɗanda duk suke da matsaloli da waɗanda suka baro iyalansu, Allah madaukakin sarki ka sanya albarka cikin mu da zuriyar mu gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Muna tawassuli da wannan karatu da kuma wannan wata mai albarka, Allah madaukakin sarki ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Masu ƙoƙari wajen yi ma addini hidima, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sanya.